Tambayoyinku. Wannan yana tambaya ne akan ingancin cewa duk wanda ya rasa sallar Juma'a na sati 3 a jere ya kafirta. To babu wani hadisi da ya faɗi haka, ba kuma wani malami da ya taɓa faɗar haka, cewa don ka bar Juma'a sau 3 da gangan to mutum ya kafirta. Mutum ya ƙi zuwa sallar Juma'a ba tare da wani uzuri ba, babu shakka wannan yana daga cikin manyan laifuka, yana cikin kaba'ir, yana cikin manyan zunubai. Duk mutumin da yake da iko, ke cikin ƙoshin lafiyarsa, ba matafi ba, ba mara lafiya ba, ba wacce take mai mace ba, to wannan wajibi ne ya zo Juma'a. Idan bai zo ba to ya yi laifi, ya yi babban zunubi. Abinda ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin Sahih Muslim ya hau minbari ya tsawatar, yake cewa lalle ku daina watsi da sallar Juma'a da gangan, ko kuma Allah subhanahu wataala ya rufe zuciyarku, zukatanku, ku waye gari daga cikin gafalallu. Annabi ya faɗi wannan. Haka nan kamar da yake cikin Sunan Abi Dawud wa ghairihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man taraka thalatha juma'atin tahawunan tubi'a ala qalbihi. Wanda duk zai bar sallar Juma'a sau 3 da gangan, to za a toshe masa zuciyarsa. Wannan ba ƙaramin narko ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba ƙaramar uquba bace ga mutumin da zai bar sallar Juma'a har sau 3 da gangan. Za a toshe zuciyarsa. Ma'anar toshe zuciyarsa, zai tanto alkhairi baya shiga, sannan kuma wani abu na sharri daga zuciyar ba zai fita ba. To kaga hanyar taɓewa da lalacewa kenan. To wannan shine abin da ya zo a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da gargaɗi da jan hankali da tsoratarwa game da barin Juma'a ga wanda yake da halin zuwa sallar Juma'a yake zuwa, amma ba wai maganar kafirci akai ba. Wanda yake tambayar cewa, ya fara cewa inni uhibbuka fillah ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani min ajlihi. Yake cewa ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan ɗayan ku ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ya faɗi kwatankwacin abin da yake faɗa, sai dai a wajen hayya alal salah da hayya alal falah. To tambayar sa a nan shine, idan iqama ce kuma me zai ce? Babu abin da zai ce, saboda babu wata sunna sahihiya da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ita ma iqama zai maimaita ta. Akwai waɗanda suka yi kiyasin iqama da kiran sallah, suka ce don abu ɗaya ne, don haka wanda yake ya ji iqama shi ma zai faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah ya faɗa. Akwai wanda suka faɗi wannan, amma wannan kiyas ne ma alfarik. Iqama sunanta iqama, azan sunan shi azan, ko al-azan ko an-nida. Idan aka haɗa su, su biyu ne ake ce musu al-azanan ko al-azanai, sun zo a yanayi na nasaba ko jarra. Wannan kuma haɗa su a ba su suna iri ɗaya shine abin da malamai suke kira at-taghlib, a rinjayar da sunan ɗaya akan ɗaya, kamar yadda ake cewa alwalidani. Alwalidani ana nufin alwalidu walwalidatu, wasu ce alwalidani sai a rinjayar da ɓangaren namijin, ko a ce al'abawani dan ya ma fitowa wajen al'abawani, tunda ita ma uwa ana ce mata alwalida. Amma al'abawani akwai al'abu akwai al'ummu, amma aka haɗa su su biyu sai a ce al'abawani. Amma da za ka kirawo uwa ita kaɗai ba za ka ce mata ba al'abu, sai dai ka ce mata al'ummu. Kowanne in ya tashi sai ya ɗau sunansa, kamar ce al'umarani. Al'umarani ana nufin Umar radiyallahu ta'ala anhu da Umar ibn Abdul Aziz, ko al'umarani ana nufin Abubakar da Umar, ko al-qamarani ana nufin ash-shamsu wal qamar. To saboda haka da aka ce bai da kulli adhanaini, wasu suka ɗauka ita ma iqama sunanta adhan, wanda kuma wannan babu taglib.
In aka zo maganar iqama, sunanta iqama, azan sunan shi azan. In an haɗa su ne sai ɗaya rinjayi ɗaya, kamar yadda al'abu yake rinjayar al'ummu a ce al'abawani. Wannan shine abin da kawai aka yi a wurin, amma kowanne hukuncinsa daban. Sai wanda yake tambaya game da yanka dabba da inji, wato a yanka ta da inji. A musulunci ya tsara yadda ake so a yanka dabba, a yi amfani da wani abu mai kaifi, a sa ta kalli alƙibla, a yi bismillah in aka zo yankawa, sannan kuma a yanke waɗannan jijiyoyi guda biyu waɗanda suke su ne suke ɗaukan jini, alwadajani, a ga an tabbata an yanke su yadda zai zanto dabba ta yi saurin mutuwa, ba ta sha wahala ba. Wannan ita ce sifar yanka da musulunci ya zo da shi. To amma yankan da za a yi da zai saba ma wannan, ko ya zanto makarewa ne, kamar yanzu a ƙasashen Turai da yawa daga cikin wuraren da suke yanka, wasu ma kawai abin nan lantarki ne ake sawa ya shokin ɗinsu su mutu, ba wai yankawar ake ba, shokin ake musu. To kaga shi yasa da yawa daga cikin abin da yake zuwa na nama da ƙasashen Turai ake cewa ba za a ci ba, in dai ba wanda aka tabbatar da cewa an yanka irin da musulunci ba. Ba za a ce ai su kiristoci ba ne kuma Allah ya halatta cin yankan kirista ba. Yankan da suke yi ba yanka ba ne wanda yake na musulunci. Ko dai kaga an shaƙe dabba, sa ta injin da zai shaƙe ta ya makare ta ta mutu, ko da zai mata shokin ta mutu. Wannan duka irin wannan yankan baya sanya dabba ta zama halattacciya. Duk wanda aka yi wannan to ta zama almunkhaniqa, ta shiga cikin dabbar da aka shaƙe ta ta mutu. Haka nan da aka yi wa shokin da wutar lantarki ta mutu, duk wannan ba za a ci ba. Saboda a ƙa'ida ana son shi kansa jinin ya zuba, addamul masfuh, fitarsa daga cikin jikin dabba yana ƙara wa naman dabbar lafiya ne, yana fitar da wasu abubuwa na cututtuka da suke cikin dabbar. Amma aka bar jinin a jikinta ta hanyar makara ko ta hanyar shakin, to wannan dabbar ba bisa kiwon lafiya ba bai kamata a ci ta ba. Ko da babu koyarwa ta musulunci ta addini, bisa kiwon lafiya ma dabbar za a shaƙi kamar dabbar da ta mutu ne, kamar dabbar da ta mutu ne ta yi mushe, a ɗauka kuma a feɗe a ci. Saboda ba za a samu kyakkyawan kiwon lafiya ba. Bismillah.